Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ɗauki ci gaban darasin Ahkamus Sarik, wanda kamar yadda ya gabata na mana bayani, albaitus sabi, gida na bakwai, huwa baitus sarik, nan ne gidan wanda ya ɗauki abun ko kuma ɓarawon ko kuma ɓarayin. Yanzu zan mana bayani akan tikrar na ba'adul buyut, shashen wasu gidaddaji, inda shi asarik in ya kasance gidan bakwai in ya maimaito a kaza, in ya maimaito a kaza, kenan mu ɗauki wannan hukunci zuwa gaba, mu ɗauki maimaito sauran gidajen, saboda in muna haɗa wani darasin da wani darasin kamar zai yi wahalar ganewa, zai ɗan bada wahalar ganewa kaɗan. Yanzu kai tsaye sai mu ɗauka in takarrar sabi fi samin fasarik gharibun wa ba'idun, kamar yadda ya ce. Ina ganin a duba shafi na 89, shafi na 89, mamba usulun raml. In gidan bakwai ya maimaitu a gidan takwas, misali abin da ya sauka a nan ya sake sauka a nan, kenan ya maimaitu. Gidan takwas ya sake maimaituwa gidan bakwai, afwan, gidan bakwai in ya sake maimaituwa a gidan takwas, baitul malu sarik kenan. Bakwai in ta maimaitu a takwas, to wane ne kenan? Shi ne ci mana hukuncin shi yana nuna maka cewa wanda ya ɗauki wannan abun gari baƙo ne, baƙo ne kuma wa ba'id, daga nesa yake, ba na kusa ba ne. Saboda akwai darussan da za mu yi, ko in ce akwai darasin da zan kawo na tikrar ɗin wasu baituka ko kuma wasu gidaje da za su nuna ma in na kusa ne, in aboki ne, in makwabci ne, amma ba a cikin wannan darasin. In gidan bakwai baitu sarik ya maimaitu a gidan 10 na ramlinka da ka buga, to shi ɓarawan za a kama shi, ko an riga da an kama shi ma, in ma ba a kama shi ba, zai yana nuna ma zai gurfana gaban hakim. Nan ɓarawan ne, nan gidan hukuma ne. In wannan da ya sauka a nan misali, ko ma wani shakalinka ya sauka a gidan bakwai sai sake maimaituwa a gidan 10, to yana nuna maka wannan yana kusa da zuwa hannun iko ko hukuma, ko kuma ya riga ma da ya je. In ma bai je din ba, alamu na nuna suna dab da kama shi ko kuma ana dab da kai shi gaban hukuma. In kuma ya kasance gidan bakwai bayan ya maimaitu a gidan 10 gaban hakimi ko sai ya sake maimaituwa a gidan 11, ko da bai maimaitu a gidan 10 ba, in dai ka ga ya maimaitu a gidan 11, to ko ya shiga hannu zai fita kuma ya tsira, ko an kama shi zai kubce. Wannan shi yake nuna ma haka. Barawo a gidan 11, ko an in ya maimaitu gidan abin da ya sauka a gidan bakwai, in ya maimaitu a gidan 11, to ko kun same shi ko kun kama shi, zai kuɓuta kuma zai tsira. Ko da kwa ya maimaitu a nan yana gaban hakimi ko kuma ya sake maimaituwa a nan, to yana da sa'ar tsira, ko an ɗaure shi sai ya kunce ya gudu. Haka mai mamba usulun raml ya kawo mana. In kuma ya maimaitu shi wannan dai bakwai a kan shi kaɗai za mu yi darasin yau. In ya maimaitu shi gidan bakwai a gidan 12, ko da ya maimaitu a wani guri, ka rabu da shi, ka ɗauki hukuncin da za mu bada kaɗai yanzu, tunda haɗa wani darasin da wani ba zai bada ɗa mai ido ba. In ya maimaitu a gidan shidan shi kenan, a gidan 12 na ramlinka, shi gidan bakwai kenan, to abin da ya sata zai bayyana, zai bayyana kamar yadda ya kawo mana. Yuqirru bisaraka wa yazharuha, za ta tabbata ya sata kuma za ta bayyana ko da dai shi bai bayyana ba. In kuma gidan bakwai ya maimaito a gidan 13, nan irin nan misali, nan 12 ne, nan kuma 13 na ramlinka da ka buga, to zai tsira kai tsaye da satan nan, zai tsira ba tare da an kama shi ba. Yanju bisaraka wala yadbit, ba za a kama shi ba. Wa in takarrara sabi fi arabi'a ashara fa innahu yaqtulu aw ya. In ya maimaitu a gidan 14, gidan bakwai ya maimaitu a gidan 14 irin nan na ramlinka da ka buga, to ba mamaki a kashe shi ko kuma a illata shi kuma a samu abin da ya sata a hannun shi. Ma'ana ƙila mutanen gari su kama shi, ko kuma a yi dai wani yanayin da za a iya dukan shi, ko kuma za a iya kashe shi ma sanadin wannan abin da ya sata, kuma a same shi a hannun shi. Ma'ana dai babu matsala. Yana nuna in bakwai ya maimaito a gidan 14, ko kai ne ɓarawan, to akwai matsala, ana iya kama ka a kowane lokaci kuma kana iya shan dukan banza. Ma'ana ana ma iya illata shi ko a kashe shi ma in bakwai ya maimaitu a gidan 14. In kuma bakwai Ya maimaitu a gidan 15, bakwai shi ɓarawan, shakalin tauraron ɓarawan, in ya maimaitu a gidan 15 irin nan, to yana nuna ɓarawa yana cikin sa'a, saboda fasarik ya kharuj min albaladi saliman, zai huta lami lafiya tare da abin da ya sata, ba wani matsala tattare da shi. Wa in takarrara sabi fi sadisa ashara fasariq qad safara wa hayhata an tarji as-saraqa, an tarji as-saraqa. In gidan bakwai asari ya maimaitu a gidan ƙarshe, ya bar garin, in ji mai mamba usulun raml, ya ce in dai ka tace ramlin ka kaga haka ya baka, haihata an tarji asaraka, kama ya haƙuri, kama ya haƙuri, ya ce hal abada satan nan ba za ta dawo ba dan ya bar gari da ita kuma ta halaka, ta halaka. Kenan wannan shine kususiyat takaitattu na gidan bakwai. Kamar yadda na ce mana, gidan bakwai nan ne ake gano waye sata, mutum nawa ne. Duk da ban yi darasin mutum nawa ne ba, a gaba zan yi insha Allah. In shakalin namijin shakali ne kamar tariki, yana nuna namiji yayi. Na yi bayanin tikrar ɗin shi in kana so ka gane mutum nawa ne. In unsa ne ma, in shakalin mace ne, wanda in akwai buƙatar bambance shakali na mace da na namiji, zan iya kawo muku darasin. Ana iya ayi comment kenan, sai in zo da darasin ko da dai a taƙaice ne. Nan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.